Action. Da farko ki gaya masu kallon ki sunanki.
Assalamu alaikum. Ni dai suna na Minal Abubakar, amma an fi kira na da Minal 'yar mama.
A cikin fim ɗin nan a me kika fito?
A wannan fim ɗin na fito da suna Amina, wacce ake.
Wani fim kuke ɗauka yanzu?
A yanzu muna ɗaukar fim mai suna Mai Bleaching.
Wani sin aka yi burge ki?
Sin ɗin da aka yi ya burge ni, sin ɗin da na ɗauki kuɗi na ba wa maman ƙawata.
Wani aka yi baki haushi ranki ya ɓaci?
Sin ɗin da aka yi raina ya ɓaci shine wanda ta kore ni, tana zagi na, tana ci min mutunci. To amma na san cewa shi jarumi dole sai ya zama yana haƙuri, ya jure dukkan wani abu, shi yasa bai dame ni ba.
Me kika mata har ta buɗe baki babu ƙawarki ta zage ki?
Kawai saboda na bata shawara akan cewar gyara kayanka, ta yi wa yarinyar ta magana, ta gyara, tana mu'amala da yarinyar da na ga cewa sometimes habit ɗinta ba shi da kamar bai yi ba.
To yanzu misali a cikin fim ɗin da ake ɗauka mai suna Mai Bleaching, wani role kika taka?
Eh to, na taka role ɗin da na fito a ƙawar Firdausi.
Ita Firdausi Mai Bleaching kenan. Wani sako za ki tura ga masoyanki?
To, ina kira ga masoyana su duba abun nan idan ya yi musu su kalla. Muna fatan ma cewar insha Allahu Rabbi zai yi musu kuma zai faranta musu. Dama a kullum saboda su muke yi.
Akwai wani sako da zaki tura ga wani ko wata 'yan uwa ko abokan arziki wanda zaki iya faɗa sunansa?
Kamar wa kenan?
Kin ga ko saurayinki ko abokinki ko ma waye ma zaki iya faɗa sunansa.
Ko ƙawarki ko mahaifiyarki et cetera, duk wani wanda zaki
Banda ɗan siyasa amma.
Banda ɗan siyasa.
Eh.
Mahaifiyata.
Eh.
Eh to, babban saƙo dai ni da zan ƙara faɗe shi ne 'yan uwana mata, mu so iyayenmu.
Eh. Eh. Eh.
Ni dai ina son mahaifiyata kuma ina ƙara godiya da Allah Ubangiji ya bata iko ta kai wannan lokaci da har na kai lokacin da na girma.
Eh.
Ina roƙon Ubangiji ya bani iko ni ma ta yi alfahari da ni. Na gode.
Ki ƙara gaya masu kallon ki sunanki.
Sunana Minal 'yar mama, wacce kuka fi sani da Zaliha 'yar gidan Baba Kamaye ta cikin shirin Daɗin Kowa.
To yanzu haka muna wajen ɗaukar fim ɗin Mai Bleaching wanda tashar DZ Hausa TV su ne sai da kuma kawo muku wannan shirin tare da haɗin gwiwar gidan hada-hada TV. Yanka.
Recording.
Assalamu alaikum. Yawwa. Ka ce wajen ɗaukar fim ɗin Madugu Season 2.
Assalamu alaikum. Na ragona Kabla a cikin shirin fim ɗin Madugu Uban Tafiya Season 2 Tuwali.
Yan daba.
Prison Break ba wai small mu ne za mu yi da yadda Allah ya sa mana albarka a duk lokacin da muka fito rana kamar irin ta yau.
Dar Sarki.
Amin summa amin. Ni ba abin da zan ce wa'annan ma ga
A sama.
Tuwali.
Kaɗe shi. Wallahi kuma wannan ne da
Duka za ka da kun bari ma an kunna light zai fi kyau wallahi. Tunda da ke set da
Okay.
Zai ɗan gama ne.
Kai, gama.
Kuma ta can.
Rocket kuɗin wajen. Gaskiya.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Sadiya Musa, wadda aka fi sani da Azumi Matan Malam a cikin shirin Daɗin Kowa, wato a Zunzuma. Ina masoyana, ina masoyana, ina masoyana na ƙasar Nijar, musamman na garin Agadas. Ina mai sanar muku da cewa zan yi wasa ranar 3 ga sallah, ko? Aliyan Faransai, a nan za mu gabatar da wasanmu da ni da abokan aikina. Ina masoyana, ina masoyana, wa'anda za kuka saba ganina a kwalba. To gashi nan yau zan zo ƙiri da ƙiri, ku ganni na ganku, mi gaisa, mi masahabaha, sannan in muku ku mun alheri, ku yi min kara, ku yi min abin da ya dace. Al'umma ƙasar Nijar, ina muku fatan alheri kafin nan zo. Ni ce a Zunzuma ta Malam na Ta'ala. Na gode.
Toriya nanaye, 'yan mata ɗauko hula, 'yan mata ɗauko miya, 'yan mata ɗauko abinci, 'yan mata a! Hanna tuna da lokacin muna zamani na toriya nanaye muna 'yan mata, kai mun ga abu a rayuwa. A! Tsohuwa ta ce tun Alhaji yana da rai.
Salamu alaikum.
A'a, amu alaikum.
Ko ba kowa a gidan ne?
Eh, akwai motsin rai, sannu da zuwa. Limi kalau.
Da Allah tambaya miki.